Ina mallaman da suka yi tsaye ba a faɗa da 'yan ta'adda, sai dai a yi sulhu. To muna roƙon Allah, wanga sabon minista da aka yi, ministan tsaro, Allah muna roƙonka, Allah ka saka mishi da alkhairi. Ya ce babu maganar sulhu, ɗan ta'adda ko ya ji wuta ya tuba, ko kuma a same shi duk inda yake a isko shi. Allah ya sa ga magana yadda gaskiya take. Kuma mun san yana yi, don lokacin da yana shugaban sojoji ai yayi aiki. Kan aikin shi na yasa aka kulla mai sharrukan da aka kulla mai. Don haka muna roƙon Allah ya bashi nasara a aikin shi. Allah ya gwada mana an kakkaɓe dukkan waɗannan 'yan ta'adda da a cikin Najeriya. Jami'an tsaron mu, Allah ka ba su nasara akan wannan aiki. Allah ka ba su nasara, Allah ka ƙarfafa musu gwiwa. Duk wanda ka sa hannu ne a yaƙin 'yan ta'adda, muna roƙonka Allah ka ƙarfafa hannun shi, Allah ka ƙarfafa gwiwar shi, Allah ka ƙarfafa mulkin shi. Duk shugaban da ka son a ci gaba da kashin talakawa, Allah muna roƙonka, Allah ka karya mulkin shi, Allah ka karya kujerar shi duk inda yake. Mai son talakawa su zauna lahiya, ku ji abin da ke faruwa a Wurno, Ƙwargaba, ga nan Burmawa, aka zo aka kwashi mutum wajen 30 aka kashe a Burmawa ne, abin nan Ƙwargaba ne aka kashe, an kashe wajen mutum 9, inda in ba ni abban ji daidai ba, duk cikin Wurno ne. Ya jama'a, wanga abu ina kai abin yayi muni, kuma duk haka a ƙyale su a yi ta tafiya haka. Don haka muna yi maka addu'a, ministan tsaro, muna yi ma addu'a, muna tare da kai ga addu'a, muna yi maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Muna yi maka addu'a Allah ya ƙarfafa gwiwarka. Muna yi maka addu'a Allah ya baka nasara da kai da jami'an tsaron da kuke aiki tare da su. Allah ka baku nasara, Allah ya baku nasara. Waɗanda suka ce ba a iya yaƙi da su, Allah ka gwada mana sun yi kunya. Allah ka gwada mana an fatattake su, ɗan ta'adda ya rasa inda zai sa kanshi. Allah ka gwada mana an kai ƙarshen su.